الرجيم اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ya mai kuma ta haka, ina barka da cikin lokaci ta sosai. Kaga mun zauna a cikin daidai wannan lokaci, ya ke wani kuma ai mai suna Barista Saleh Idris Bello a garin Najeriya, wanda shi ya kullum yana cewa kamar mutum ka yi ibada na musulunci ba da ka kara wani littafin musulunci ba, kuma ne kan ya shi ka ibada ka suka batun sallar ka, azumi ka, hajji ka, batun komai da ya game da ibada, wai ka yi ka yi shi ba da ka bukatun wani littafin musulunci ba. To kullum kuma juma'a da zai mulki yana zuwa karatu ya kuma ko Allah mun zo kuma za mu kira shi ya to yau kafin da kenan yau za mu yi tambaya ne game da abin da ke hidaya ko guidance a cikin musulunci. Yalla kai kan wani fahimta daban da shi kuma da ke cewa ko ya ta cikin Qur'ani ne. Allah shi kuma wani mutarwa shi ko Allah ko shi da kabari ka bi zaman kuri haka shi ƙoƙari kafin insha Allah. Har ku ba.
Salamun alaikum, Malam Murtada Mahmud Bilkhair, barkamu da yamma. To, alhamdulillah rabbil alamin, mutanen Najeriya muna cikin amincin Allah, ya al'ummar mutanen Accra da kuma Ghana baki ɗaya.
Na ce shari'a ko ce asalin shari'a cikin musulunci. Na ga asalin shari'a ko asalin shari'a cikin musulunci.
Na'am, to, alhamdulillah rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Godiya mara karewa ta tabbata ga Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala, rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma wa fatiruhuma, wahdahu la sharika lah. Muna gode masa subhanahu tabaraka wa ta'ala da ya sake sada mu a wani sabon shiri da muke yin tsokaci, muke wa'azi, muke tunatar da junanmu akan abin da ya shafi addinin nan namu, wato addinin musulunci. A har kowace ranar Juma'a a daidai irin wannan lokaci, ƙarfe wato 8 zuwa 9 agogon GMT da Ghana, wanda ya zo daidai da ƙarfe wato 9 kenan zuwa 10 na dare agogon London, Nigeria, Niger, Kamaru da kuma Chadi. A irin wannan lokaci a kuma daidai wannan rana, shirin yana zuwa kai tsaye a wannan gidan talabijin mai ɗumbin albarka, wato Zongo TV, masu yaɗa shirye-shiryensu daga Futa Square a anguwar Nima da ke birnin Accra, wato babban birnin hedikwatar mulki na ƙasar Ghana. Muna godiya ga jami'an gudanarwa na wannan gidan talabijin mai albarka, da babban mai masauki na Malam Murtada Mahmud Bilkhair. Muna mushi addu'a da fatan alkhairi, Malam Bilal mai tsayawa a bayan kamara, da sarki mai kula da shige da fice, da kowa da kowa. Muna ma kowa fatan alkhairi da addu'ar Allah ta'ala ya sa kowa ya dace da babban rabo duniya da lahira. To, kamar yadda Malam Murtada ka bujiro da wannan magana ta cewa menene ainihin asalin shari'a. To, wannan tambayar tana da kyau, wadda idan muka waiwaye ta sai mu duba a cikin Alƙur'ani, mu koma tarihi, tarihi irin na gaskiya, mu ɗauko asalin asalin tushe na mutum, mu ga yaya Allah ya fara maganan shirya ga mutum. Karatun namu zai waiwaya mu nemo asalin tarihin wato Adam, wanda shine uba na gabaki ɗayan halittar jinsin mutum. Shi isa mutum ake kiransa da suna ɗan Adam, Ibn Adam, Bani Adam, ‘ya'yan Adam. To yaya Adam ɗin ya rayu, daga kansa yaya aka yi shiriya ta samu, don mu ga to ita ce za ta yi ta tafiya tun daga kansa har zuwa kan mutumin da zai mutuwa ta ƙarshe a duniya. Sai mu ga cewar to mecece shiriya. Idan muka koma can a tarihin farko a cikin gona, wato aljanna, za mu ga Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya halicci Adam, ya sanya shi halifa a ban ƙasa, ya gaya wa dukkan sauran halittu waɗanda Allah ya mallaka, ya tattara su ya ce to mala'iku, zan sanya halifa a doron ƙasa. Suka ce ya za a sanya wanda zai riƙa barna yana zubar da jini, kuma su suna tasbihi da tsarkake Allah, suna tsarkake Allah? Allah ya ce ni na san abin da ku ba ku sani ba. To a wannan gaba, bayan an halicci Adam, aka umarci mala'iku su masa sujada, su sujada a dalilinsa, a saboda shi suka yi, Iblisa ya ƙi, ya yi girman kai, ya zamanto cikin kafirai. Wannan za mu same shi a can cikin Suratul Baƙara, sura ta 2 a cikin Alƙur'ani, daga kan aya ta 30 zuwa ta 34. To a daidai kan aya ta 35 a cikin wannan Suratul Baƙara, sura ta 2, sai Allah ta'ala ya ce wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min az-zalimin. Wato Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya ce wa qulna ya Adam, alwawu, wannan wawun da aka buɗe aya ta 35 da ita, wato atifa ce, wawul atafi. Wa qulna kuma fi'il madin ne mabniun ala sukuni, na din kuma shine wato fa'il, damiri ne muttasil mabniun ala sukuni fi mahalli raf'in fa'il. Wa qulna ya Adamu, ya adatu nida'in, Adam sai zamanto munada mufrad, alam ne wanda yake mabniyun ala dhammi fi mahalli nasbin. Na'am.
Yake
To alhamdulillah.
Ina ga yanzu ka ci gaba da insha Allah.
To alhamdulillah. Saboda haka muka duba wannan aya, wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna. Kamar yadda na faɗa, ya Adam adatu nida'in ne da kuma munada. Uskun sai zamanto fi'il amr wal fa'il damirun mustatir taqdiruhu anta. Uskun anta wa zawjuka, anta damirun munfasil mabniun fi mahalli raf'in, zai zamanto tawkidun lil fa'il mustatir. Alwawu ita kuma atifa, zawj ma'tufun ala damir al mustatir tabi'ahu fi raf'i. Sa'annan wal kafu sai zamanto mudafun ilai, zai zamanto a nan gurin wato fi mahalli jar. Aljanna maf'ul bihi mansub, alwawu atifa, kula fi'lu amr mabniun ala hazafin nuni, wal alif shi kuma damir ne wato muttasil mabniun fi mahalli raf'in fa'il. Minha min harfu jarrin wal ha'u damirun muttasil fi mahalli jarrin muta'alliqun bi kula. Ragadan shi kuma maf'ul mutlaq na'ib an al-masdar li'annahu sifatuhu. Wato haifu shi kuma zarfu makan mabniun ala dhammi fi mahalli nasbin, sai zamanto wato muta'alliqun shi ma bi kula. Shi'tu ma shi kuma a nan fi'il wa fa'il, atta za ta zamanto fa'il, ma ita kuma harfu wato imad dalla ala wato atasniya. Sannan alwawu atifa, la nahiya jazima, taqaraba taqarab wato sai zamanto fi'il mudari majzum wa alamatu jazmihi hazfin nun, wal alif shi kuma damir muttasil fi mahalli raf'i fa'il. Ha harfu tanbih, zihi shi kuma zih sai zamanto ismu ishara mabni ala al-kasri fi mahalli nasbin maf'ul bihi. Ash-shajara Ita kuma wato badal ne min zai tabi'ahu fil jarri. Alfa'u fatakuna, alfa'u za ta zamanto sababiyya, takuna fi'ilun mudari'un naqis mansubun bi an mudmiratun ba'da fa'i sababiyya. Al alif shi kuma sai zama damir muttasil mabniun fi mahalli raf'in ismu takun. Min az-zalimin jarun wa majrur muta'alliqun bi mahzuf khabar takun wa alamatul jarri al-ya. In ka duba ita jimlar qulna fi'ili ne wato da maf'ulinsa, sai zamanto abin nan fi mahalli jarin ma'tufa ala jumlati qulna lil mala'ika. Sannan ya Adamu uskun jumla ce fi mahalli nasbin maqulul qawl. Uskun din shi kuma fi'ili da fa'il la mahalla laha saboda jawabun nida'i ce. Sannan jimlar kula minha la mahalla laha ita ma saboda ma'tufa ala jumlati jawabun nida. Shi ituma fi mahalli jarrin bi idafati haisu ilaiha. Sa'annan jimlar la taqaraba la mahalla laha ita ma min al-i'rabi saboda ma'tufa ce ala jumlatin nida. Saboda haka a wannan aya mai girma za mu ga cewa Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya ce da Adam, wa qulna ya Adam, wa qulna kuma muka ce. Irin wannan lafazin in aka ce wa qulna, wato akwai wannan ita ce ta farko, wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna. Sai wa qulna habitu ba'dukum li ba'din adu. Sai wa qulna lahum udkhulul baba sujjada. Sai kuma wa qulna lahum la ta'adu fis sabti. Sai wa qulna min ba'dihi li bani isra'ila uskunu arra. Sai suka kare a wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in in antum illa fi dalalin kabir a suratul mulki aya ta 9. Wa qulna su kenan guda shida. Allah ya ce wa qulna kuma muka ce ya Adam, ya kai Adam. Irin wannan kiran akwai ƙala ya Adam anbi'uhum bi asma'ihim, ya kai Adamu. Sai wannan wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjukal janna. Wa ya Adam uskun anta wa zawjukal jannata fakula min haythu shi'tuma wa la taqrabu hadhihi shajara a suratul a'raf aya 19. Sai fa qulna ya Adam inna hadha aduwwun laka wa li zawjik a suratul Taha sura 20 aya 117. Suka kare a Taha din aya 120 cewa qala ya Adam hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Wato Allah ya ce wa qulna kuma muka ce ya Adam, kai Adam, uskun ka zauna anta kai din wa zaujuka da matarka. Allah ya umarci Adam da matarsa su zauna aljannata a cikin aljanna, gona kenan. A suratul a'rafi sura 7 aya 19, wa ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata fakula min haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajarata fatakuna min adh-dhalimin. A Daha kuma sura 20 aya 117, faqulna ya Adamu inna hadha aduwwun laka wa lizawjik fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Saboda haka zawj wa zawjuka wa zawjuka zawjaka a suratul ahzabi sura 33 akwai aban nan, wa idh taqulu lil ladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjak wattaqillah. Su kenan zawjak zawjak. Wato Allah ya ce kuma muka ce ya kai Adam uskun ka zauna anta kai din wa zawjuka da matarka aljannata a aljanna, wato a cikin gona. Wa kula minha, wa kula kuma ku ci ku biyun da kai da matarka, minha daga cikin aljanna ku ci ragadan, ragadan wato cikin wadata, ku ci cikin wadata, ragadan kamar yadda ya faɗa a can aya 58 a bakaran, wa iz qulna dakulu hadhihi alqaryata fakulu minha haythu shi'tum ragadan. Sai a suratul Nahl sura 16 aya 112, wa daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan. Dama su kenan ragadan din guda uku. Da wannan bakara aya 35, sai bakara aya 58, sai Nahali aya 112. Ragadan ma'ana wa kula min ha ragadan, ku ci daga aljannan cikin wadata, haisu shi'ituma, haisu Shi'ituma, ta dukkan inda kuka so, ku biyun, ta dukkan inda kuka so ku ci cikin wadata. Haisu shi'ituma, haisu shi'itum ragadan wadkhulul baba, wa haisu ma kuntum fawallu wujuhakum shatarahu, haisu kharajta fawalli wajhaka shatral masjidi, wa haisu ma kuntum fawallu wujuhakum shatarahu, wa min haisu kharajta fawalli wajhaka, wa qatuluhum haisu saqiftumuhum, wa akhrijuhum min haisu akhrajukum, summa afidu min haisu afada nasu. Sa'annan fa'atuhunna min haisu amarakumullahu, wa qatuluhum haisu wajadtumuhum, wa qatuluhum haisu saqiftumuhum. Sa'annan akwai ma utiya rusulullahi, Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalatahu. Akwai fakula min haisu shi'tuma. Akwai wa qabiluhu min haisu la tarawnahum. Akwai wa kulu minha haisu shi'tum wa qulu hitta. Akwai kuma wallazina kazzabu bi ayatina sanastadrijuhum min haisu la ya'lamuna. Akwai kuma faqatulul mushrikina haisu wajadtumuhum wa khuzuhum. Akwai yatabawwa'u minha haisu yasha'u nusibu bi rahmatina. Sannan akwai walamma dakhalu min haisu amarahum abuhum. Akwai kuma wala yaltafit minkum ahadun wamdu haisu tu'marun. Akwai wa atahumul azabu min haisu la yash'urun. Akwai aw ya'tiyahumul azabu min haisu la yash'urun. Akwai wala yuflihu sahiru haisu ata. Akwai bi amrihi rukha'an haisu asaba. Akwai fa atahumul azabu min haisu la yash'urun. Akwai natabawwa'u min aljannati haisu nasha. Akwai fa atahumullahu min haisu lam yahtasibu. Akwai kuma wa yarzuquhu min haisu la yahtasib. Akwai askinuhunna min haisu sakantumuhum. Akwai sanastadrijuhum min haisu la ya'lamuna wa umli lahum inna kaidi matin. Su kenan haisu haisu, ayoyi guda 29. Kenan wannan aya Allah ya ce kuma muka ce ya kai Adam, ka zauna da kai da matarka a cikin aljanna, wato gona, ku ci bisa wadata daga wannan gona, haisu shi'ituma, ta dukkan yadda kuka so. Sai Allah ya ce wala taqraba. Ga umarni ku ci bisa wadata, ga kuma hani wala taqraba. Kaga law, doka kenan, shari'a. A cikin gonar ga umarni kuma ga hani. To asalin asalin shari'a kenan, a samu umarni a samu hani. Idan ka bi umarni ka nisanci hani, to ka samu shiriya. Wannan shi ake ce ma alhuda, shiriya ko alhidaya. Wa kula minha ragadan haisu shi'ituma. Wato Allah yake da Adamu, uskun anta wa zawjukal janna, ka zauna kai da matanka a cikin aljanna. Umarni na biyu, wa kula minha ragadan haisu shi'ituma. Sai hani ya biyo baya, wala taqraba, kada, wala taqraba, kada ku kusanci hazihi shajarata, wannan itaciyar. Kusanta ma an hana. Sautari in Allah zai hani ga abu, yakan hana kusanta sama. Ayoyi guda 10 ne suka zo da irin wannan lafazin. Wannan ita ce ta farko. Ta biyun tana cikin wannan Suratul Baqara aya 187, da Allah ya kawo magana azumi, yace summa atimmu siyama ila al-laili wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajidi tilka hududullahi. Sai Allah ce fala taqrabuha. Waɗannan dokokin Allah ne, fala taqrabuha, kada ma ku kusance ta, balle ku karya. Kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun. Sannan a Bakara in ka je aya 222 yace wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid. Sai ce wala taqrabuhunna, kada ma ku kusanci matan idan suna yin al'ada. A Suratul Nisa'i sura 4 aya 43 Allah yace ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara, kada ma ku kusanci sallah kuna cikin magagi. A Suratul An'ami sura 6 aya 115 Allah ya ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa la taqtulu awladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum. Sai ce wala taqrabu al fawahisha ma zahara minha wa ma batana.
Kada ma ku kusanci alfasha. Again, a Suratul An'am, in ka tsallaka aya 152, yace wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda. Kada ku kusanci dukiyar marayu sai ta hanyar da ta dace, har sai sun girma, sun balaga, sun kai ƙarfin su. A Suratul A'raf, sura 7 aya 19, wa ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata fakula min haythu shi'tuma, sai Allah ya ce wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min az-zalimin. Kada ku kusanci wannan itaciyan, domin kusantar ta ma sai ku zamanto daga cikin azzalimai. A Suratu Yusuf, sura ta 12 aya 60, fa in lam ta'tuni bihi fala kaila lakum indi wa la taqrabun. A Suratul Isra'i, sura 17 aya ta 32 da kuma ta 34. Ta 32 yace wala taqrabu zina, kada ma ku kusanci zina, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Sannan a aya ta 34 a Suratul Isra'i yace wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda wa awfu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Wala taqrabu malal yatim, kada ku kusanci dukiyar marayu. To abinda Allah ya ce kada ka kusance shi, sai kai nesa da shi. Shine Allah ya ce da Adam da matar shi wala taqraba, kada ku kusanci hazihi shajara, wannan itaciyar. Shi wannan lafazi na hazihi shajara guda uku ne a Qur'ani, da wannan Suratul Baqara aya 35, sai Suratul A'rafi aya 19 da kuma aya ta 20. Kada ku kusanci hazihi shajara, wannan itaciyar. Fatakuna, shi kuma wannan guda biyu ne a Qur'ani, da wannan fatakuna da kuma Suratul A'rafi aya 19, wa ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata fakula min haisu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna, su kenan guda biyu. Fatakuna, wato sai ku kasance mina zalimina, daga cikin azzalimai idan kuka kusanci itaciyar. To mun ji ga umarni ga hani Allah ya shimfiɗa ma Adam da matarsa, wanda Adam shine mutum na farko a duniya, shi aka halitta, duk mutum daga Adamu yake. To aya ta 36 a wannan sura mai girma, sai Allah ce fa'azallahuma shaytanu. Fa'azallahuma, wannan shi kaɗai ne a Qur'ani. Fa'azallahuma shaytan, sai shaydan ya zira su, sai shaydan ya yaudare su, sai shaydan ya fisge su. In aka ce shaydan shine mazigi wanda zai ziga ka ya raba ka da Allah, ko mutum ne ko ba mutum ba, ko mai rai ne ko ba mai rai ba, duk abin da ya ja hankalinka ya raba ka da Allah, to shi ake ce ma shaidan, daga shaɗana. Fa azallahuma shaytan, sai mazigi shaidan ya ziga su, ya yaudare su, anha, dangane da wannan itaciya. Fa akhrajahuma, wannan ma shi kadai ne a cikin Alqur'ani. Fa akhrajahuma, sai shaidan ya fitar da su su biyun, da Adamu da matarsa, mimma, daga abin da kana su biyun suka kasance fihi a cikinsa. Fa'azallahuma shaytanu anha fa akhrajahuma, wannan shi kadai ne a Qur'ani, sai i fitar da su mimma kana fihi, daga abin da su biyun suka kasance a cikinsa. Sai Allah ya ce wa qulna, wato shaidan yayi abin da yayi, ya yaudari Adam da matarsa, ya fitar da su daga aljanna, abin da suka kasance a ciki. Wa qulna, irin wannan lafazin wa qulna wanda yake da wau a jiki, wa qulna ayoyi 15 ne. Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna wa qulna habitu ba'dukum li ba'din adu wa qulna lahum udkhulul baba sujjada wa qulna lahum la ta'du fi sabti wa qulna min ba'dihi li bani Isra'ila, da kuma wa qulna ma nazzala Allahu min shay, kamar yadda na faɗa da zu. Wa qulna, Allah ya ce kuma sai muka ce ihbitu, ku sauka. Habata ya sauka, ihbitu, ku sauka, ba'dukum li ba'din adu, junanku suna masu gaba da juna. Adam da matarsa a gefe guda, shaidan kuma a gefe guda, za su rinka gaba da juna. To wannan shine ma'anar in aka ce ihbitu, ku sauka gaba ɗayan ku. Habata ya sauka da ha'un babba, in ka sa ha'un ha ƙarami, habata ya ɓaci, ya lalace. Wa habata anhum ma kanu ya'malun, fa ahbata Allahu a'malahum.
Habitat a'maluhum. Habata ya ɓaci, ya lalace. Habata kuma ya sauka. Ihbitu, ku sauka. A Bakara in ka tsallaka can aya ta 38, qulna habitu minha jami'a. A Bakara in ka je aya ta 61 ya ce abin nan, qala atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, ihbitu Misra, ku sauka a Misra. A Bakara in ka je aya ta 74 nan ma ya ce wa inna min hala ma yahbitu min khashyatillah. A Araf kuma sura ta 7 aya 13, qala fahabit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha. A Arafin kuma sura 7 in ka tsallaka aya 24, qala habitu ba'dukum li ba'din adu. Sannan a suratu Hudin sura 11 aya 48, qila ya Nuh ihbit bi salamin minna wa barakatin alaik wa ala umamin mimman ma'ak. Sannan a Taha sura 20 aya 123, qala habita minha jami'a ba'dukum li ba'din adu fa imma ya'tiyannakum minni huda. Saboda haka sai Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya ce wato wa qulna habitu, muka ce ku sauka, ba'dukum li ba'din adu, junanku suna masu adawa, suna masu gaba da juna. Irin wannan lafazin ba'dukum li ba'din ayoyi shida ne da wannan Bakar aya 36, sai a Arafi sura 7 aya 24, qala habitu ba'dukum li ba'din adu. Sai Tahe sura 20 aya 123, qala habita minha jami'a ba'dukum li ba'din adu. Sai Furqan sura 25 aya ta 20, wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la ya'kuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitna. Sai Saba'i sura 34 aya 42, inda Allah ta'ala yake cewa fal yawma la yamliku ba'dukum li ba'din naf'an wala darra. Suka kare a suratul Hujurat sura 49 aya ta 2, ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Allah ya ce ku sauka, junanku ga juna kuna adawa, kuna masu gaba da kiyayya da adawa. Saboda haka sai Allah ya ce walakum, kuma kuna da irin wannan lafazin kuma ayoyi 24 ne suka zo, walakum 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 fil ardi mustaqarrun, walakum fil ardi mustaqarrun, walakum kuna da fil ardi a cikin ƙasa, tunda za ku sauko, kuna da mustaqarrun matabbaci inda za ku tabbata, anan za ku tabbata, mustaqar a rayuwarku, anan za ku dawwama, tabbata a doron ƙasa, mustaqarrun. A An'ami sura 6 aya 67 yace li kulli naba'in mustaqarrun. A An'amin in ka ji aya 94 a 98 sura 6 Allah yace wa huwa allazi ansha'akum min nafsin wahidatin fa mustaqarrun wa mustawda. A suratul A'raf sura 7 aya 24 qala habitu ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun. A suratu Hudin sura 11 aya ta 6 kan izin wa ma min dabba, Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha. A suratul Furqan sura 25 aya 24 yace ashabul jannati yawma idhin khairun mustaqarran wa ahsanu maqila. A Furqan din da in ka ji aya 66 yace innaha sa'at mustaqarran wa muqama. A Furqan din da aya 76 khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama. A suratul Namli sura 27 aya 40 Allah ta'ala yake cewa abin nan ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka falamma ra'ahu mustaqirran inda. A suratu Yasin sura 36 aya 38 yace wa shamsu tajri li mustaqarrin laha. A suratul Qamari sura ta 54 aya ta 3 yace wa kazzabu wattaba'u ahwa'ahum wa kullu amrin mustaqirrun. A kamarin da an kaji aya 38 yace wa laqad sabbahahum Bukuratan azabun mustaqirrun. Sannan suka ƙare a suratul Qiyama, wato sura 75 aya ta 12, da Allah ya ce kalla la wazar ila rabbika yawma idhinil mustaqar. Al mustaqar wato gurin tabbata. Shine Allah ya ce ku sauka junanku ga juna za ku riƙa gaba, kuma a doron ƙasa kuna da mustaqarrun matabbaci, wa mata'un da jin daɗi, mata kayayyakin jin daɗi, mata kayayyakin jin daɗi, wato wa mata'an ilahin wa mata'un ilahin, da wa in adari la'allahu fitnatun lakum wa mata'un ila hin illa rahmatan minna wa mata'an ila hin. Yawa, da kuma nahnu ja'alnaha tadhkiratan wa mata'an lil muqwin. Mata' kayayyakin jin daɗi. To wa mata'un da jin daɗi ila hin, Allah yake zuwa ɗan lokaci, wato za ku tabbata ku ji daɗi ila hin, tabbata ba ta dindindin ta har abada ba, ta har matsawar gwargwadon rayuwarku, ila hin zuwa wani lokaci, shine lokacin da za ku mutu ko kuma lokacin da Allah zai tashi alkiyama. To a cikin wannan sura an muka tsallaka aya ta 37, sai Allah ya ce fatalaka. Wannan lafazin shi kaɗai ne a Ƙur'ani, amma a baƙin banda wasali akwai ɗan uwansa fatulka fi jahannama maluman madahura a suratul Isra'i sura ta 17 aya 39 izu na 32 izin asare. Fatulka baƙin iri ɗaya ne da fatalaka, wasali ne ya bambanta. Fatalaka Adamu, sai Allah ya ce fatalaka Adamu, sai Adamu ya haɗu min rabbihi daga gurin Allah mai renansa. Ya haɗu da me? Ya haɗu da kalimatin. Fatalaka Adamu, Adamu ya haɗu da min rabbihi daga Allah mai renansa, ya haɗu da kalimatin, kalmomi. To kaga daga nan za mu fara gane ƙanshin shari'a. Adamu ya haɗu da wasu kalmomi daga Allah, kalimat, kalmomi amma daga Allah. Wa izibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin. A cikin suratul Baqara kenan aya 124. A suratul An'ami kuwa aya 34, wa laqad kudzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kudzibu wa udu hatta atahum nasruna. Sai Allah ya ce wala mubaddila li kalimatillahi, babu mai musanyawa ga kalmomin Allah. A suratul An'amin aya 115, watammat kalimatu rabbika sidiqan wa adla. Kalmomi na Allah mai rinanka, kalmarsa ta cika cif bisa gaskiya da adalci. La mubaddila li kalimatihi, babu mai musanyawa ga kalmomin Allah, wa huwa samiul alim. A suratul A'rafi sura 7 aya 158, a nan ma Allah ya faɗa yake cewa la ilaha illa huwa yuhyi wa yumitu fa aminu billahi wa rasulihi an-nabiyil ummiyyi allazi yu'minu billahi wa kalimatihi, da kalmomin Allah, wattabi'uhu la'allakum tahtadun. A suratul Anfali sura 8 aya ta 7, nan ma Allah ya faɗa yake cewa wata abin nan wata waduna anna ghayra zati shaukati takunu lakum wa yuridu Allah, Allah na nufin an yuhiqqal haqqa bi kalimatihi wa yaqta dabiral kafirin. Saraka kalimat, kalmomin Allah. Yunusa sura 10 aya 64 ya ce lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimatillah zalika huwal fawzul azim. Babu musanyawa ga kalmomin Allah. A suratu Yunusan aya 82, wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi, Allah zai tabbatar da gaskiya bi kalimatihi, da kalmominsa, walau karihal mujrimuna. A suratul Kahfi sura ta 18 aya 27, watulu ma uhiya ilaika min kitabi rabbika, kuma ka karanta abin da aka yi maka wahayi daga littafin Allah mai renanka, la mubaddila li kalimatihi, babu mai musanyawa ga kalmomin Allah, walan tajida min dunihi multahada. A suratul Kahfin in ka je aya 109, qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimislihi madada. A suratul Luqman sura 31 aya 27, walau anna fil ardi, walau anna ma fil ardi Min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin. Allah ya ce ma nafidat kalimatullahi inna Allaha azizun hakim. A suratu Shura, sura 42, aya ta 24 ya ce, am yaqulu naftara ala Allahi kadiba fa in yasha Allahu yakhtim ala qalbik wa yamhu Allahu al-batila wa yuhiqqu al-haqqa bi kalimatihi innahu alimun bi dhati sudur. Sannan a suratu Tahrim suka ƙare, wato sura ta 66 aya ta ƙarshe ta 12, wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafakna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. To kaji kalmomi na Allah kenan. Shine Allah ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, sai Adamu ya haɗu da wasu kalmomi daga Allah mai rinansa, fataba alaihi, sai Allah ya karɓi tubansa, fataba alaihi. Bakar can kuma aya 54 ce fataba alaikum innahu huwa tawwabur rahim. Sai fataba alaikum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna. Sai kuma fataba alaihi wa hada, suka kare da fataba alaikum faqra'u ma tayassara min alqur'ani alima an sayakun minkum marda. Su kenan fataba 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 guda biyar. Fataba alaihi, sai Allah ya karɓi tubansa, Allah ya karɓi tuban Adam. Innahu huwa tawwabur rahim, lalle shi Allah mai karɓar tuba ne mai rahama. At-tawwabur rahim su kuma guda shida ne, guda huɗu a Bakara, guda biyu a Tauba. Biyun na cikin Bakara daga wannan aya 37 sai aya ta 54 sai aya ta 128 sai aya ta 160, at-tawwabur rahim. Sai kuma guda biyu a suratul Tauba, aya 104 da aya ta 118. Saboda haka mun ji da Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya karɓi tuba ga Adam bayan ya haɗu da kalmomi daga Allah mai renansa. To aya ta 38 idan mun tsallaka, sai Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya ce, Qulna habitu minha jami'a, sai muka ce to ku sauka daga cikinta gaba ɗayanku. Allah ya ce fa imma ya atiyannakum minni hudan. To ga shirya nan. Fa imma, saboda haka idan ya atiyannakum ya zo muku, in ji Allah, minni daga gare ni, in ji Allah. Me zai zo muku daga Allah? Sai Allah ya ce hudan, shiriya. To daga nan za mu gane menene shiriya. Shiriya shine abin da zai zo gurin mutane daga gurin Allah. Dukkan abin da ya zo daga gurin wani mutum, namiji ne ko mace, babba ne ko yaro, mai ilimi ne ko jahili, mai mulki ne ko talaka, mai kuɗi ne ko matsiyaci, ko ma waye, in dai ba daga gurin Allah abin yake ba, wannan abin ba sunansa shiriya ba, sunansa balala, sunansa gawaya, sunansa ɓata, sunansa halaka. Saboda me? Allah ya ce ga gurin nan a Bakara Sura 2 aya 38, qulna habitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni hudan. Idan shiriya ta zo muku daga gare ni, kenan shiriya daga gurin wa take? Daga gurin Allah. Menene yake zuwa daga gurin Allah? Hudan, shiriya. Saboda tambayar da Malam Murtaba Mahmud Bilkhair kai akan ma'anar shiriya da kuma menene shiriya. Shiriya shine abin da ke zuwa daga gurin Allah zuwa ga mutane na umarni da hani. In an bi umarnin, an hannu daga hanin, to an shiryu. Shi isa a farkon Bakara da Allah ya ce alif lam mim, sai ce zalikal kitabu la raiba fi. Wannan littafi ne wanda babu kokonto a cikinsa. Menene shi? Allah ya ce hudan lil muttaqin. Shi wannan littafi hudan, shiriya ne. Kaji Alqur'ani shine shiriya, in ji Allah. Shiriya gawa? Lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Ya faɗi sifofinsu, allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Sai ce ulaika, irin waɗannan muminan, ala hudan, su ne suke kan shiriya, min rabbihim, daga Allah mai renan su, wa ulaika, kuma waɗannan, humul muflihun, su ne masu cin nasara. Hudan, kaji shiriya. Shi isa a Bakaran in ka je aya ta wato ta 14, 15, 16, Wa iza laqul ladina amanu qalu amanna wa iza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda. Sune wanda suka bata, suka sayo bata da shiriya, fa ma rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Sa'annan tunda muna maganan shiriya ne, labudda sai mu gane da ya ce fa in ma ya atiyannakum minni hudan, idan shiriya ta zo muku daga gare ni. A suratul baqara in ka je aya 97 ya ce qul man kana aduwwan li Jibrila, annabi ka ce duk wanda yake gaba da Jibril, fa innahu, to lalle Jibril, nazzalahu, shi ya saukar da wannan littafin Alqur'ani, ala qalbika, akan zuciyarka, bi iznillahi, da izinin Allah, musaddiqan, littafin yana gaskata, lima baina yadayhi, littattafan da suka zo kafin shi. Qur'ani na gaskata Attaura da Linjila da dukkan littattafan da Allah ya saukar. Wa hudan, kuma Alqur'ani wa hudan, shiriya ne, wa bushra, kuma farin ciki ne, amma lil mu'minina, ga masu imani. Idan ka je suratul baqaran can aya ta 120, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum, sai Allah ce kul, annabi ka ce, inna hudallahi huwal huda, lalle shiriyar Allah huwal huda, ita ce shiriya. Shiriya duk in ba daga Allah take ba, ba shiriya ba ce. Kul, annabi ka ce, inna hudallahi huwal huda, lalle shiriyar Allah huwal huda, ita ce shiriya. Sayaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha qul lillahi al-mashriq wal maghrib, sai ya ce yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Bakara aya 142. Allah shi ke shiryar da wanda ya so zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici. A Bakaran in ka ji aya 143 yake cewa wa in kanat lakabiratan illa alal ladina hadallah. Aya 159 a Bakaran, innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda, su waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar na hujjoji bayyanannu, wal huda, da shari'a. Allah ya ce min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitabi, bayan mun bayyana shi ga mutane a cikin littafin, ula'ika, waɗannan, yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun, Allah ya la'ance su, masu la'anta ma kuma sun la'ance su. Shaharu Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan linnas. Allah ya ce watan Ramadan wanda shine muka saukar, aka saukar da Qur'ani a cikin sa, shi Qur'ani hudan linnasi, Allah ya ce shiriya ne ga mutane, wa bayyinatin minal huda wal furqan. Saboda in ana maganan shiriya, to Alqur'ani wanda littafi ne da ya ƙunshi umarni da hani zuwa ga duniya, to shine shiriya. Idan aka riƙe sai a tsira. Laisa alaika hudahum walakin Allah yahdi man yasha. A cikin Bakaran dai, sura 2 aya 272. Alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil. Sai Allah ya ce min qablu hudan lin-nasi wa anzala al-furqan. Hudan lin-nasi, shiriya ne ga mutane. Sarakan ana maganan shiriya, littafin Allah, wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum qul inna hudallahi huwal huda qul innal huda hudallahi an yu'ta ahadun misla ma utitum aw yuhajjukum inda rabbikum. A suratu Ali Imran, sura ta 3, daidai kan aya ta 73. Dan haka shiriya shine wato Allah ya aiko da littafi wanda ya ƙunshi umarni da hani zuwa ga mutane. Idan mutane suka runguma, suka kama, suka yi aiki da shi, sun tsira duniya da lahira. Shi isa a cikin suratu Ali Imran aya 101 Allah ya ce wa kaifa takfuruna, ya kuke kafircewa, wa antum tutula alaikum ayatullahi, gashi ku din ana ta karanta muku ayoyin Allah, wa fikum rasuluhu, a cikin ku akwai manzan Allah, wa man ya'tasim billahi, wanda duk yayi riko da Allah, faqad hudiya ila siratin mustaqim, hakika an shiryar da shi. Kai, Allah ya ce a wani gurin haza bayanun linnasi wa hudan, a cikin Ali Imran in ka je aya 138, haza, wannan, bayanun linnasi, Allah ya ce bayani ne ga mutane, wa hudan, kuma shiriya ne, wa mau'izatun, kuma wa'azi ne, amma lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Saboda haka shiriya shine Mutum ya kama littafin Allah, ya ƙoƙari ya karance shi, ya fahimce shi. Shi isa ya ce wa man yushaqiqir rasula, duk wanda yake saba wa manzon Allah, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shari'a ta bayyana gare shi, alqur'ani ya bayyana gare ka, kai maimakon ka bi Allah din, ka bi qur'anin, sai ka ajiye qur'anin ka kama bin littattafan malamai da suka rubuta suka mutu suka bari. Maimakon ka bi Allah sai ka bi mutane. Allah ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ya je ya riƙa bin wata hanya ba ta muminai ba, nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Hanyar da muminai suka bi kuwa shine sun kama littafin Allah, sun yi aiki da abin da Allah ya shimfiɗa, sun bi umarnin Allah da dokokin Allah. Shine in ka duba Ma'ida sura 5 aya 14 da 15, ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum katiran mimma kuntum tukufuna minal kitabi wa ya'fu an kathir, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Haƙiƙa haske, wato littafi bayyananne, ya zo muku daga Allah. Me Allah yake da wannan littafi? Ya hadi bihillahu man ittaba ridwanahu subul salam. Da shi littafin ne Allah yake shiryar da duk wanda ya bi hanyoyinsa, ya bi yardarsa zuwa ga hanyoyin tsira. Wa yukhrijuhum min az-zulumati ila nuri bi iznihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Sadaka shiriya ita ce wannan. Inna anzalna at-taurata fiha hudan. Allah ya ce mu muka saukar da at-taura, a cikinta akwai shiriya wa nur da haske. Ya hukumu bi annabiyuna allazina aslamu. A cikin suratul Ma'ida sura 5 aya 44. Wa qaffayna ala asarihim bi Isa ibn Maryam musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati wa atainahu al-injila fihi hudan. Injila ma akwai shiriya a cikin ta wa nurin da haske. Wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati wa hudan wa mau'izatan lil muttaqina. Haka Allah ya faɗa a aya ta 46 a cikin suratul Ma'ida sura ta 5. Dan haka shiriya wato shine littafin da Allah ya saukar, a kama, a karanta, a fahimta, a aiki da shi. Wannan shine shiriya. Shi yasa za mu rufe da wata aya a suratul An'am, wato sura ta 6 a cikin Alƙur'ani, daidai kan aya wato ta 72. Allah ya ce da 71 zuwa 72, Allah ya ce kul, annabi ka ce, ana da u yanzu ma kira min dunillahi wanda ba Allah ba. Ana Allah ya ce, kai ka ce wance ta ce, kowa ne ya ce, ma kira wanda ba Allah ba. Ma la yanfa'una, abin da ba zai amfane mu ba, wala yadurruna, ba kuma zai iya cutar da mu ba. Wani raddu, a juyar da mu, ala a aqabina, akan digadigan mu, ba'ada bayan izhadana Allah, ba'ada bayan izhadana Allah, bayan Allah ya shiryar da mu. Kallazi, sai mu zama kamar wanda istahawathu shayatin, wanda shaidanu suka kayar da shi, fil ardi, a ƙasa, hayrana, yana cikin ɗimuwa, lahu ashabun, gashi yana da abokai, ya da unahu, suna ta kiransa, ilal huda, zuwa ga shari'a, shine zuwa ga Qur'ani. Suna ta kiransa ilal huda, zuwa ga shari'a, i'tina, suna cewa ka taho gurin mu, ka zo mana. Allah ya ce kul, annabi ka ce, inna hudallahi huwal huda, lalle shiriyar Allah ita ce shiriya. Wa umirna, kuma an umarce mu, li nuslima, don mu musulunta, mu miƙa wuya, li rabbil alamina, ga Allah mai renon duniya ga baki ɗaya. A wannan gaba za mu fahimci cewa lalle shiriya shine littafin Allah, a karanta shi, a fahimce shi. Na'am.
Masha Allah. Na jama'a ina ga yau ne bayanin da ya shi ne ke mutane ke akwai tambayoyi da yawa. Amma na ga mu a yi wani tambayoyin na sabon mako. Da mutane da yawa wasu suna kusa kamar yadda ka fassara wa talaka Adamu min rabbika kalmat na zuwa kira da ta ba. Domin suna kamar wannan ba haɗuwa ba ne, wannan wai Adam ya wani magana ne. Da kamar ya ga daga Tamale da kuma Bole da kuma Adanta da kuma Kumasi. Ina ga yau shi ne da mu dama yau. Na da sabon mako Allah ya yarda. Wani tambayoyin da aka kawo game da wannan bayanin kai ina ga mun muka wani tambayar nan. Ya so shi mu dogara kafin ya yi ta kuma insha Allah.
Na'am.
Maka 30 seconds. 30 seconds ya kai maka mai da ne ya so shi mu kai jama'a insha Allah.
To alhamdulillah, kamar yadda karatunmu na yau ya nuna, in dai mutum yana neman shiriya to ya kama Alƙur'ani, littafin Allah. Alƙur'ani shine littafin shiriya, idan ka riƙe shi ka tsira duniya da kiyama.
Duk wanda ya ajiye Alƙur'ani ya ajiye shiriya, ya halaka. Ina kira ga kowa da kowa, a yi ƙoƙari a mallaki Ƙur'ani, a karanta Ƙur'ani, a haddace Ƙur'ani, a fahimci Alƙur'ani. Alƙur'ani shine littafi, duk abin da ba shi ba in ka riƙe shi, to baka riƙe littafin shiriya ba. Saboda ya faɗa, ya ce, "Wa yauma nab'asu fi kulli ummatin shahidan alaihim min anfusihim, wa ji'ina bika shahidan ala ha'ula'i, wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan li kulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimina," a Suratul Nahli, sura 16, aya ta 89. Ina wa kowa fatan alkhairi, Allah ya tabbatar da mu akan shiriya. Salamun alaikum.
Na'am, kafin da ka wuce, da wani ya gwada wani shi da cewa, wai Hassan Idrisa, wai yana muka sallama. Sannan kuma ga Ali Jari Jari, wai salam, long life, Sale Bari Kaf.
Na'am.
Maka fatan yawancin rai, wallah saka maka sosai.
To, amin.
Abin da fatan wani tambayar na ga sabon mako Allah ya mu ka kuma ya so ta shek ba su ya ciki ko Allah.
Na'am, to alhamdulillah, Allah ya kai mu rai da lafiya.
Insha Allah. Amma Allah na fata yau sai ka ji karatu, ka yi batun shirya. Da kuma yi wa shan barista. Ya ba karatu kuma ya ce.